Menene sufofinsa? Idan kana so ka san shi, bari ka ji sufofinsa. Fadhalika shine wannan da ya du'ul yatim, yake ingije maraya, yake ingije maraya ingijewa mai ƙarfi, yake wa maraya fin ƙarfi, yake hana shi haƙƙinsa, baya tausaya wa maraya. Wannan sufa ce daga cikin sufofin musamman su Qurayshawa a wannan lokacin, yanda wasu daga cikin miyagun halayensu suna danne haƙƙin ƙananan yara. Shi ya sa ma daga cikin ɗabi'unsu wanda musulunci ya yi fito na fito da su, suke ganin musulunci bai kyauta musu ba, shine a ba wa ƙaramin yaro gado kamar yadda za a ba wa babba gado. Su a gurinsu ƙaramin yaro ba a ba shi gado. Allah ya ce a'a, idan da ɗa wanda yake ɗan shekara 100 da ɗa wanda aka haife shi yau, duk gadonsu ɗaya. Duk gadonsu ɗaya. Ka san shi in ka kula ma falsafa ta rabon gado, falsafa ta rabon gado ta fi kula da ƙarami ma akan babba. Mana wanda zai fara rayuwa ta fi kula da shi ma akan wanda yake ya daɗe a duniya. Kasan ina san mun yi wannan a ilimin rabon gado ko, cewa farkon abin da yake ba mutum rabo a gado kusanci. Wannan shine na farko. Abu na biyu, falsafa ta biyu, shine wanda yake da nauyi, wa aka ɗora ma nauyi. Wannan shine falsafa ta biyu. Falsafa ta uku, waye ake ganin yanzu zai fara rayuwar sama da wanda ake ganin ya bata baya da yawa. Falsafa ta farko kusanci, shi yasa aka gabatar da wanda yake da kusanci da mamaci ya fi wanda yake ɗorin ɗori. Kaga ɗa ya fi wa ya fi jika, uba ya fi wa ya fi kaka, ɗan uwa shaƙiƙi ya fi ɗan uwa li'abi. Kusanci ake dubawa. Mace ya ta bi jika namiji. Ka gani, duk da cewa shi namiji ne ko, amma kusancin ne a gaba. An gane ko? Kamar yanda za ka samu cewa uwa ta fi kaka, kaka uban uba, ta shi namiji ne, amma uwa a wasu lokuta da yawa tana bin su, sai dai wani lokaci yan kaɗan. Haka nan ma ‘yar uwa shaƙiƙiya ta fi ɗan uwa li'abbi cin gado. Me yasa? Ina namiji, kusancin. To falsafa ta biyu kuma shine ma'ana buƙata. Shi za ka ce idan aka mutu aka bar da mace da namiji 'ya'ya, matsayinsu ɗaya ko? To wa aka ɗora nauyin rayuwa? To namiji zai fi ta samu. Haka nan aka ce shaƙiƙai ne, duk wasu dobansu ɗaya, matsayinsu ne mamaci, amma mace da namiji, wa musulunci ya ce kai za ka yi, kai za ka yi, kai za ka yi, kai ba za ka yi ba, namiji. To a nan nasa ya ɗanfi. Uba da uwa, wa aka ɗora wa ‘ya'yansu, wa aka ɗora wa nabi? Ita kanta uwar, wa ya ji kula da ita? To kai ma uba naka a nan ya ɗanfi, duk da cewa akwai kuma gurin da suke yin daidai. To shine wannan falsafa ta biyu. Falsafa ta uku shine abin da ya jawo mu ga wannan, shine da su suke hana ƙananan yara, alhalin su ne ma mafi cancanta su samu gado akan babbaɗin. Shi yasa musulunci da aka gabatar da wato ɗa akan uba, da ɗa da uba kusancinsu ɗaya da mamaci, amma ɗa a mafi yawan lokaci ya fi uba samun mai rabo a gado. Me yasa? Shi baban mamaci ana ganin ya ɗan bawa duniyar baya, shi kuɗin mamaci ko ai yanzu za a fara. To akwai irin wannan falsafa in ka duba ilimin gado. To ma'ana abin da ya kai mu ga wannan, shi za shi kuma kaka kuma bai kai uba ba. To shine galib, shine Allah ke cewa ya da'ul yatim, yana ingije maraya. Sannan mummunar ɗabi'a kuma, wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa akan ciyar da miskini wanda ba shi da shi. Ma'ana baya kwadaitar da kansa Kuma baya kwadaitar da waninsa, ko kuma baya kwadaitar da waninsa. Daman wanda baya kwadaitarwa a yi ma min babu aure, kaga cewa shi baya yi kuma zai hana, kuma ba zai sa kuma a yi ba. To wannan ma shi ma mummunar ɗabi'a ce. Kaga a nan za ka gane yadda musulunci yake so ya gyara zamantakewa, shine kada ka cuci wani kuma ka taimaki gajiyayye. Kar ka cuci mai rauni ka kuma taimaki gajiyayye. To idan al'umma ana samun irin wannan, to kaga za a zauna lafiya. Kuma irin wannan da aka faɗa ya zama kamar ƙa'ida ce. Duk wani wanda yake da haƙƙi amma yana da rauni, a yi ƙoƙari a ga an ba shi haƙƙinsa. Duk wani wanda yake a cikin zamantakewa al'umma a ga ya shiga wani yanayi mara daɗi, to a agaza masa lokacin da yake da rauni, a agaza masa. To sai kuma Allah ya ce, wala yahuddu ala ta'amil fawailul lil musallin. Tsananin azaba ya tabbata ga masu yin sallah. Wata irin sallah? Allazina hum an salatihim sahun, waɗannan da suke marabkana gabarin sallolinsu. Wannan aya abin da take nuna mana, wani lokacin idan mutum ya kafa hujja da wani dalili, to gaban ayar shi zai warware maka abin. Haka allazina fawailul lil musallin, tsananin azaba ya tabbata ga masu yin sallah. Kaga ba za ka ce za ka tsaya a nan ba ko? Sai aya ta ce allazina, waɗannan da hum su an salatihim sahun, masu rabkana ne gabanin sallah. Rabkana gabanin sallah shine wata ran ayi wata a ƙin wata. In yin sallah an rabkana gabaninta. Sufa ta biyu kuma shine rabkana a yi sallah a dinga barin lokacin sallah yana fita. To wannan sufofi guda biyu su ne Allah ya ce allazina hum an salatihim sahun. Sai me kuma? Allazina hum, allazina kuma su ne waɗannan da wancan masallatan dai su ne dai hum yura'una, su ne waɗanda suke yin riya. Ma'ana ayyukansu da suke yi suna yi ne kawai ba sa nufin Allah sai dan jama'a su gani. Ma'ana suna yi dan jama'a su gani, suna yin sallah da sauran ayyukan alheri wanda ana yin su domin a samu sakamako a wajen Allah, amma su a'a, a wajen mutane suke neman sakamako din. Daga cikin mummunan ɗabi'a su, wa yamna'una ma'un, suna hana kayan taimako. Shine dukkanin abin da wani zai taimaka, shine kamar aran allura, kamar aran gatari, ba na aran cokali, ba na aran abin nan. Ka zo za ka gyara kwata gidanka, ka duba manjagaranka baya nan, ba na aran manjagara, zan ɗan gyara kwata gidana, gugata ta faɗi, da Allah kana da ƙugiya, zan ɗauko gugata. Domin ita wannan rayuwa irin wannan rayuwa ce wanda duk ɗan adam yana buƙata. Kuma ita rayuwa ba je mai isa aka ce mutum ba zai rayu shi kaɗai ba, domin wani lokacin yana buƙatar irin wannan. Wata rana ya taho kayansa ya tsinke, yana neman a taimaka masa. To duk irin wa'annan shine suna hana kayan taimako. Allah ya kiyashe mu. Bismillahir yawmna za subhanallah kai ya zamiya.